Yes. Wannan shine maganar Allah. Eh. Yawa. Yes. I love that. Wannan gaskiya ne. Eh, ba komai.
Yadda ɗaliban wannan makaranta Nasara Academy suke maci a gaban manyan baƙi da kuma iyayensu a wannan biki da ita wannan makaranta take yi na cikar shekaru 20 da kafuwa.
Thank you very much. We appreciate White House. Thank you, thank you. Mun gode, mun gode, mun gode.
Kuma unguwannin makarantun su ne daban-daban suke ficewa suna maci a gaban manyan baƙi.
Yawa.
Wannan shine wani unguwar da ake kira White House, wanda suke sanye da riga shuɗiya. Kowannensu mata suna sanye da ɗan kwali farare, hula farare, takalma ma kuma farare. Suna maci kuma sun gama wucewa. Ɗalibai na gaba su ne unguwa mai launin rawaya, wato Yellow House, su ne za su zo domin su ma su wuce ta gaban manyan baki. Yellow House, wato masu ruwan ɗorawa, su ne suke gittawa ta gaban manyan baki a halin yanzu.
Maryam Abacha University ya ce ya ba ku makarantar cinye. Kyauta. Eh.
Dukkanin suna sanye da rigar wasanni ta makarantar Nasara Academy shuɗiya.
Wannan shine magana Allah. Ya gaishe ku. That's a patron. It's part of you.
Kowannen su yana sanye da hula mai launin rawaya, yayin da mata suke sanye da hijabi mai launin rawaya.
That is in the spirit of fair play. Wannan baba, wannan Allah sa.
Mafi rinjayen wayannan ɗalibai ƙananan yara ne, wato ɗan ɓangaren nan da ake cewa ɓangaren wasanni da ɓangaren kuma share fagen shiga makarantar firamare zuwa kuma 'yan firamare.
Shi ne magana, shi ne magana, shi ne magana. Yes. He is the co-owner of Maryam Abacha University, Niger Republic and Nigeria put together.
Su ne wanda daidai yanzu wasu daga cikin suna ɗauke da tutoci kuma suna da wakili, kuma iyayensu ga nan za ka iya gani suna nuna farin cikinsu a wannan wuri.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, Yellow House. Mun gode, Yellow House. Mun gode. Yawa, wasu masu nan zuwa. Aha. Aha, aha.
Kamar yadda muke iya gani, gida na gaba su ne wayanda ake kira da Blue House, wato shuɗayen unguwa. Kuma na ga sun kasu biyu. Farko gaba-gaba akwai ƙananan yara
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, here comes Blue House.
guda uku wanda su ne gimbiyoyi na wannan gida, sai kuma wasu kaɗan daga ciki da suke sanye da fararen kaya, sai kuma na gaba da bayan su, bayan tutarsu da take nuna Blue House, sai kuma wayanda suke sanye da kayan makarantar Nasara Academy na wasanni, wato shuɗi mai duhu, sai kuma suke da sanye da hijabi
Blue, blue, blue. Ko mutum yana so, ko baya so, dole ko baya bi. Wannan gidan Blue House su ne defending champion. Ladies and gentlemen, 2007, the first inaugural inter-house competition in Nasara Academy, Blue House is the house that came tops. Wannan gidan ita ce ta zo na gaba. Ladies and gentlemen, wallahi kana so baka so sai ka bi.
shuɗi da huluna hana sallah shuɗaye.
Za a yi ta kare. Blue House, blue, blue, blue.
Ga su nan sun zo daidai manyan baƙi suna maci.
The president of this house is Alhaji Gagaro. Alhaji Gagaro. Fatima Adamu has Blue House and is the defending champion.
Blue House kenan, shuɗayen unguwa, shuɗiyan unguwa su ne suke tafe kuma suna maci kuma suna ɗaga huluna su domin gaisuwa ga manyan baƙi.
Ladies and gentlemen, kana so ko baka so, wannan shi ne wannan shi ne Uncle He is the defending champion. Wallahi tallahi, kana so ko baka so, shi ne champion. Na gode sai soja.
Blue House, Blue House kenan, Blue House
Na gode. Na gode Uncle Soja. Kai ne mai gina kanmu.
su ne suke wucewa a ci gaba da wannan biki na cikan Nasara Academy shekaru 20 da kafuwa.
Eh, blue, blue, blue. Blue, blue, blue. Blue, blue.
Blue House, Blue House. To, gida na gaba su ne unguwar jajaye, wato Red House. Su ma ga su nan ƙananan yara ne guda biyu da gimbiya suke gaba
Ladies and gentlemen.
suna rawa. Babban uba a wannan gida shine Alhaji AA Dala, kuma ya tashi yana gaisuwa, yana karɓar gaisuwa ga wayannan ɗalibai.
Wannan su ne yanka. Wannan shi ne maganar Allah. Alhajin Allah, wuta ba wurin wasan jariri ba ne. Wuta ba wurin wasan mutum ba ne. Wannan shi ne wuta. Wannan su ne yanka.
Wato jan gida, jan unguwa, AA Dala shine uba ga wannan gida.
Sun je su kaga shi Alhaji ya dala. Ga baban ku can, ga baban ku can ya taso, ya ce sai kun cinye, ya ce sai kun cinye, sai kun cinye wannan gasar.
Suna sanye da hula hana sallah da jan hijabi a kawunan sun ɗaga daidai lokacin da suka zo wurin manyan baki.
Wayo Allah na. Radio ready, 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 radio, ready, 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 fire, radio, fire, ready, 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 fire.
Gashi nan suna kuma kai gaisuwa, suna wucewa, kuma sun kasu biyu ne. Nan akwai malin maza guda biyu farare a tsakiya, ko'ina akwai farare a tsakiyarsu.
Wannan shi ne gaskiya. Ga baban ku can Alhaji ya dala ya ce ya ansa, ya ce ya karɓa, ya ce ya karɓa, ya yi godiya, ya yi.
Sun raba kuma tawagar tasu zuwa gida biyu. Tawagar Red House kenan suke giftawa, suke gaisuwa, suna maci a gaban manyan baki, wanda kuma su ne gida na ƙarshe, wato unguwa ta ƙarshe da za su gifta, kasancewa guda shida ne gidajen. Red House, Red House.